Dukkan wannan dambarwar da ake yi, ba mu yi tsammanin gwamnatin Katsina da muka sani, musamman shi mai girma gwamnan Katsina, ba mu san cewa har zai iya biye wa'innan mutane waɗanda suka fifita maslahar kansu da rayuwarsu akan maslahar addini da kuma girmama manzon Allah ba. Ba mu yi tsammanin shi gwamnan Katsina har zai saurare su ba, wanda kuma manufarsu da hadafinsu ya saɓa wa dokar Allah, ya kuma saɓa wa dokar ƙasa ma gaba ɗaya. To sai gashi bisa takardar da take yawo, in ta tabbata, cewa wai gwamnatin Katsina za ta haɗa zaman muƙabala tsakanin Sheikh Yahaya Masussuka da su waɗannan malamai na Izala. To shawarar da nake bawa shi gwamnan jihar Katsina da gwamnatin jihar Katsina baki ɗaya shine kar ta shiga cikin wannan sha'ani da ya shafi rikicin addini. Fahimta ce kowa da tashi, wadda addinin Musulunci ya ba da dama, hatta ko da Musulunci ne kace bai yi ma ba, zaka bari ka koma wani addinin, to Musulunci ya baka dama, bai tilasta maka ba, illa dai in ka koma zuwa ga Allah zaka samu sakamakonka. Kamar yadda Allah ya ce: "Man yartadid minkum an dinihi fa sawfa yati Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu adillatin 'alal mu'minina a'izzatin 'alal kafirina." Kuma wani wajen Allah ta'ala yake cewa: "La ikraha fid din, qad tabayyana ar-rushd min al-ghayy." Babu tilasti a cikin addini, kowa yayi abin da ya fahimta. Wannan dokar Allah kenan. Dokar ƙasa ta yadda kowa yayi hidimar shi, yayi kiran shi zuwa ga abin da ya fahimta, wanda kowa a bayyane yake a kundin tsarin mulkin Najeriya. To kaga wannan hadafi nasu ya saɓa wa dokar Allah, ya kuma saɓa wa dokar ƙasa gaba ɗaya. To amma abin mamaki, mai girma gwamna na jihar Katsina, tare da ilimin da yake da shi da kuma hangen nesa da muke tsammata masa, ba mu san ya aka yi ma har ya karɓi wannan kuka ba. Wanda kowa ya sani a tsarin dokar ƙasa, idan kana da ƙorafi da mutum ya ma ba daidai ba, ai shine amfanin kotuna da aka tanada. Me yasa su wanda suke da matsala da shi Sheikh Malam Yahaya Masussuka ba za su tafi kotu kai tsaye ba, ko sun kai kotu ne kotu ta ce ba za ta karɓa ba? Duk wanda kaga yana neman gwamna ya shiga ko gwamnati ta shiga, to ko shakka babu zalunci yake so a yi. Zalunci yake so a yi, kuma muna gaya musu zalunci baya tabbata kuma baya ɗorewa. Kuma a wani wajen za a iya yin shi ya yiwu, a wani wajen kuma za a iya yin shi kuma ba zai yiwu ba. To da haka abin da muke ba wa gwamnatin Katsina shawara shine wannan koke nasu ta tura su su tafi kotu da kansu su kai koke, su ce yana da'awa da ta saɓa wa tasu. Amma shigar gwamnati a matsayin gwamna na ɗan siyasa ya shiga cikin irin wannan sha'ani, to billahi allazi ko ya sani ko bai sani ba, ko gwamnatin ta sani ko bata sani ba, to tana sare ƙafafuwanta ne game da siyasarta. Wannan shine gaskiyar magana. Ko ba gwamnatin da ta taɓa shiga rikicin addini tayi uwa tayi makarɓiya kuma wannan gwamnati tayi achieving abin da take buƙata, ba a taɓa yi ba. Ko gwamnatin Kanan da ta wuce wadda ta shiga rikicin irin wannan addini, ai ga ƙarshen ta yanda yayi. Ga ƙarshen ta yanda yayi. To ina jan hankali musamman ga gwamnan Katsina ya cire hannun shi kwata-kwata da gaba da wannan sha'anin. Idan suna da case ko suna da wani abu da Malam Yahaya Masussuka, to su tafi kotu su kai ƙorafi. Kotu ita ce za ta tantance abin da yake yana kan ƙa'ida ko baya kan ƙa'ida. In yana kan ƙa'ida, kotu ta ba shi dama ya je ya ci gaba da abin da yake. In ba shi baya kan ƙa'ida, kotu ta hukunta shi gwargwadon abin da ya saɓa wa dokar ƙasa ko dokar addini. Wannan shine shawara bisa a gwamnatin Katsina. Duk wanda yake da ƙorafi ya tafi kotu direct. Yawwa, tunda matsaloli suna faruwa cikin al'umma, kotu ake tafiya. Amma ina maimaitawa, duk wanda kaji sun ce a sa gwamnati a ciki, gwamna ya karɓa, ko mutanen Kano da ake ta wannan dambarwar, zalunci ne ake buƙatar a yi, ba adalci ba. Yawwa, in adalci ake buƙata, a tafi kotu. Gwamnati ta cire hannunta a irin wannan rikici. Wannan shawara ce kyauta ga gwamnan jihar Katsina da gwamnatin jihar Katsina. Kuma ina roƙon duk wanda zai iya sharing ya sharing ya kai inda ake buƙatar ya kai. Ban taɓa bidiyo na ce a sharing ba, wanda ya ga dama zai share, amma wannan ina roƙon al'umma ku yi sharing dan ya isa zuwa gwamnatin Katsina. Sheikh Yahaya Ibrahim Masussuka, shawara ta a gare ka shine, kamar yadda ka sani, kana da legal team. Legal team ɗinka su zauna, ɓangaren lauyoyi su ba da shawarwari, su duba shin wai wannan kiran ma da aka yi ka zo ka zauna da malaman ma yana kan doron shari'a ne?
In baya kan doron shari'a, ba wani dalilin da sai ka zauna da su. Su je kamar yadda wa'azi kake a gidanka ko a masallacinka ko a gun da kake yi, su ma su je su yi. Amma ba wata doka, ni dai a sani na, da ta ce wai dan ina yin fahimta ta wani bai gamsu ba cewa wai sai na zauna na zo na zauna da shi na fahimtar da shi. Wannan ba wata doka da ta ce haka. Haka shi ma in yana tashi, nawa ne abin da kuke shi ma bai yadda ba. Kwanan nan ya ta fito da karatuttuka, kun yarda da hadisan da suke cin mutuncin iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kun yarda da hadisan da suke cewa iyayen Annabi suna wuta, wa iyazu billahi. Kun yarda da hadisan da suke cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama wai yana yin fitsari a tsaye. Kun yarda da hadisan cewa an yi Annabi sihiri ya kama shi. Duk wayannan hadisan da suke taɓa martabar manzon Allah kun yarda da su, amma shi bai yarda da su ba. To shin shi yayi ƙarar ku ne? Ko sai shi da yake abin da ba ku yarda da shi ba shine za ku yi ƙarar shi, saboda rashin kunya da rashin sanin ma me ake yi? Kuma gwamnati har ma ta biye kuma ta saurari wannan kes ɗin. Kamata duk wanda ya kawo wannan kes ɗin a tura shi ya tafi kotu. Yawa, ai sun san sun je kotun ba za su yi nasara ba. So suke gwamna ya amfani da ƙarfin shi ya zalunci wanda ba shi da ƙarfi. Kuma ina gaya wa mai girma gwamna, ina masa nasiha bisa ƴan uwantaka ta musulunci, billahi allazi rafa'a samawati bighairi amadin tarawnaha, idan ya ce zai shiga hidimar addini, harkar siyasa shi ta gama lalacewa kenan. Ta gama lalacewa kenan. Da haka ya bar kowa ya harkar shi. Kamar yadda Katsina ta ke da suna da wayewa da ilimi na addini da na zamani, to ta tafi a haka. To da haka Sheikh Masussuka, legal team ɗinka su zauna su tantance, kuma idan muƙabalan ne suka ga ya kamata a yi, dole ne kowace takarda a bayar da ita hannun lauyoyinka su duba su ga wani ƙa'idoji aka sa. Ba za a yi irin abin da aka yi wa Sheikh Malam Abdul Jabbari ba, ba za a yi wannan ba. Yawwa, wannan ma na faɗa a wani zamana, shi ya ba da ƙofar aka masa haka. Dole sai an ba da takardu ta hannun lauyoyinka, sun duba sun ga wani abin ya saɓa wa, in ya saɓa wa dokar ƙasa, to kar ma a yadda a yi shi, kar a yadda a yi shi. Gara in kama karya ce a yi ta, duniya ta san an yi ta, sai a san kuma matakin da za a ɗauka na shari'a. Yawwa, don haka ni ba na goyon bayan ma a tafi a je a zauna. In ma ta kama za a zauna, in lauyoyi sun ba da shawara, sun ba da shawara, to a kawo abin a faifai, yanda za a yi shi, da yaushe za a yi, da su waye za a yi shi. Wai su wane malamai ne ma za a sa a zo a zauna da su? Su malaman Izala da suka yi ƙarar su ne za a zauna su tantance, ko malaman ɗariƙa? Malaman ɗariƙa ba sa goyon bayan wannan shirman da wa'annan 'yan Izala suka yi. Ba wani malamin ɗariƙa yanzu mai hankali da zai ƙara biyo Wahabiyawa, babu shi, sawa'un na Tijjaniya ko na Ƙadiriya. Kuskuren da suka yi ma a kes ɗin Malam Abdul Jabbar sun yi da na sani. Da haka babu wanda zai ƙara biye su. Su da haka ina ba wa Sheikh Malam Masussuka shawara kar ma ya saurari wannan abu, kar ya saurari wannan abu. Idan sun tilasta, akwai kotu, a tafi a je a sanar da abin a kotu, kotu ta ba da court order. Yawa, ba wani dalilin da kawai dan na yi abu kai baka fahimta ba, ko ya saba wa ra'ayinka ko fahimtarka, ka ce wai dole sai an tsiye ni na zo. Kuma har in ta kama muƙabala za a yi, ba wai tsoron muƙabala ake ba. Duk wanda yake da'awa da littafin Allah, billahi allazi babu wata da'awa da zaka zo da ita ya ji shakkar ya zauna da kai ya tattauna da kai, babu ita, babu ita. To abin da ba ma so shine a zo a yi zalunci irin yadda aka yi wa Malam Abdul, a ba da takaitattun mintuna, su kuma duk a kawo mutanen su, ya zama alƙalin ma maƙiyi ne, alƙalin ya zama ɗan Izala ne, maƙiyi ne, ya zama kuma su za su zauna su biyar ko su shida ko su nawa, kuma su za su ma tambayoyi, kai sai dai ka kare kanka, kai ba za ka musu tambayoyi ba. A'a, sai dai ai haza bi haza, sai dai a 50-50. Idan tambaya 10 za su ma, to ya zama kai ma kana da tambayoyi 10 da za ka musu, kuma sai sun ba da amsa. Ina baka shawara kar ka yadda, duk da na san ka fi ni sanin salon muƙabala, ka fi ni gwagwarmaya a wannan layin, amma dai shawara ce ta ƴan uwantaka. Idan tambaya 10 ne, to kai ma dole sai ka musu 10, tunda su ma suna abin da baka fahimta ba, baka yadda da shi ba a addini. Su jero tambayoyi, in 100 za su yi, to kai ma ka musu 100, kuma kowace tambaya a ba da lokacin warware ta. Kuma kar ai amfani da malamai haka na gari, a ɗauko manyan malamai na jami'o'i daban-daban, kuma su zama neutral ne, wanda ba su da wani ɓangare, su judging. Yawa, ba su da wani ɓangare, su judging waye ya ba da amsa, waye bai ba da amsa ba. Amma ba zai yiwu su zo su ma tambaya kai baka musu ba, ba zai yiwu ba. Kuma a baka takaitaccen lokaci, a ce abin da kake so ake so shi zaka bayar.
A'a, wannan ba adalci ba ne. Ina baka shawara kar ma ka saurari wannan abu. Yawwa, duk abin da aka ga ya saba wa ƙa'ida, idan ƙa'idojin muƙabalar sun saba wa tunani, sun saba wa hankali, irin da aka yi da Malam Abdul Jabbari, sun saba wa dokar ƙasa, to a mayar da ita a canja. In ba za a canja ba, a tafi kotu kawai. Gara a ce kotu aka je, kotu ta warware dukkan wannan matsaloli gaba ɗaya. Wannan shine shawara a gare ka, kuma muna ma fatan alkhairi. Wannan da'awa take da kake yi ta zaman lafiya a wannan ƙasa, wanda sanadiyar ka ƴan uwanmu Kiristoci sun gane cewa ashe ba musulunci ne yake faɗa da su ba, wasu bara gurbin musulmai ne suke faɗa da su. Sun gane haka. To alhamdulillah, ko a haka an samu nasara. Yawa, sun gane ba musulunci ne yake faɗa da su ba, wasu bara gurbin musulmai ne suke faɗa da su saboda wata da'awa. Haka muna baka shawara, lallai team ɗinka na lauyoyi su je su nazarci wannan takarda, su nazarci duk takardar da za a turo ma, sannan kuma su za su yi reply, kuma su ɗora ƙa'idar da ya kamata a ɗora. Wannan shawara ce, zan yi bidiyo gaba. Gwamnatin Katsina in ta ji wannan shawara ta ɗauke ta, ina tabbatar mata za ta mata amfani. Amma in bata ɗauka ba, to kar ta zo siyasar ta ta lalace, ta jefa kanta a ramin da ba za ta iya fita ba, sannan kuma ta ce ba a gaya mata ba. Wannan shawara ce ta ƴan uwantaka ta musulunci, ba ruwanta da wannan hidimar. Wani ƙorafi ya tafi kotu. Yawwa, Sheikh Malam Masussuka, mun baka shawara, duk wani abin da za a turo, kwamitin ka na lauyoyi ya zauna ya nazarci abin, ya ga an ɗora shi akan doron shari'a ta ƙasa. Yawwa, shari'a ta ƙasa, a ɗora doron shari'a ta ƙasa. Wannan shine shawara da za mu bayar. Ina maka fatan alkhairi. Gwamnatin Katsina, muna miki fatan alkhairi. Allah ya ƙara dawwamar da zaman lafiya a jihar Katsina da jihohin mu baki ɗaya da ƙasar mu ta Najeriya. Allah maɗaukin sarki ya ba wa kowa a zaman lafiya da yalwata arziki, alfarmar Annabi sallallahu alaihi wasallama da Alƙur'ani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.